Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara, wanda muke bayani akan wasu ayoyi biyu da ke cikin Suratul Baqara, aya ta 45 da aya ta 46, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake horonmu da mu nemi taimako cikin al'amuranmu bisabri salat, da yin haƙuri da kuma sallah. Yake wa inna halaka biratun illa alal khashi'in. Lalle ita sallah sai ya kasance damirun wanda ke ciki innaha ya'udu ila salat, li'anna ad-damira yarji'u ila aqrabi mazkurin. Sai ya kasance fa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, sallah abu ce mai girma, ai saqilatun mai nauyi, illa alal khashi'in, face akan masu khushu'i. To idan muka ɗauki lafuzan waɗannan ayoyin, ko kuma in ce wannan ayar ta farko, za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wasta'inu, wanda wannan ista'inu fi'ili ne amri, wanda asalin masdarin shi shine isti'anatu, shine masdari, wanda shi kuma asali tushen kalmar inda aka tsaga wannan masdarin shine isti'wan. Isti'wan sai ya kasance muna da ainun wadda harafi ne sahihi, amma kuma yana da sukuni. Wawun kuma harafi ce ta ainihin harful illa, to amma kuma tana da harka, isti'wan. So idan ko aka samu haka, to harfun sahihun aula bil harkati min harfil illa, sai ya kasance a cire wannan harkar da ke ga wawu sai a mayar da ita zuwa ga ainun, ita kuma wawun sai a juyar da ita a mayar da ita ta kasance alif, sai ya zamanta kenan isti'an. To akwai iltika'u sakinain, wannan alif almunqaliba sa'an nan da waccan alif ta cikin isti'wan wadda take aliful istif'al. To idan suka game, to za a cire alifin guda, to sai aka cire aliful istif'al, sai aka canja ta aka kawo ta'un a ƙarshen kalmar, sai ya kasance isti'anatu. To daga isti'anatu sai aka ɗebi fi'ili madi ista'ana, sa'an aka ɗebi mudari'i nasta'inu, yasta'inu, asta'inu, sa'an aka ɗebi fi'ili amri ista'in ko kuma ista'inu, kamar yadda yake cikin wannan ayar. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wasta'inu bisabri was-salati, ku nemi taimakon Allah bisabri ta hanyar yin haƙuri. Shina malamai suka ce me ake nufi da asabru? Sai suka baiwa kansu ansa da cewa asabru huwa habasun nafsi indal musiba, ko kuma habasun nafsi fi ma takrahu, da dai irin bayanai da malamai suka yi daban-daban. To haƙuri shine ka tsare rayuwarka, ka kanne ta cikin abin da ba ta so, ko kuma a lokacin da musiba take faɗuwa a kanka. Idan musiba ta faɗo a kanka ka jure ba kai raki ba, to malamai sai su ce ka yi hankuri bisa ga lugga ainihin ta larabci. To a bisa wannan malamai suka ce hankurin shi ma akan iya kasa shi zuwa kashi biyu. Akwai haƙuri na farko shine sabrun ala umuri dunyawiyya, wato san a haƙuri akan al'amari na duniya wanda yake bai shafi addini ba. Wasu ko malamai su kira shi haƙuri akan bala'i, wato jarabawa wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alƙawalin zai riƙa zuba ta yana kwarara ta zuwa ga wasu daga cikin bayan shi.
Sai kuma haƙuri na biyu shine haƙuri a cikin addini, wato al'amura na addini. Babu shakka akwai waɗanda rayuwa tana jin daɗinsu kuma tana janyuwa kai tsaye ta aikata su. To akwai kuma wasu abubuwa waɗanda suna da wahalan gaske. To irinsu su ma jurewa ka iya riko da su kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, shi ma ana kiran shi haƙuri. Inda malamai suka ce shi ma irin wannan haƙurin ana iya kasa shi zuwa kashi biyu. Kashi na farko shine sabrun ala ta'a, haƙuri akan ɗa'a, waton Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka aikata wani aiki wanda yake mai wahala. Misali sallar asuba. A daidai lokacin da asuba ke yi, lokacin nan ne bacci ke ƙara daɗi, lokacin nan ne Iblis yake ƙara lallashin mutum, yana shafar jikin shi na cewa ya ci gaba da kwana, yana cewa alaika lailun tawilun, yi ta baccinka ne, yi ta bacci domin ko kana da dare mai tsawo. Yanda uwa take jijjiga ɗanta haka Iblis yake ma mutum. To sai ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah. To amma kuma lokacin baccin yake da daɗi, ba mamaki ma ana cikin hunturu, ga tsananin sanyi idan ka fito waje, ba ka yi tattalin ruwan zafi da za ka yi alwala da su ba, don haka ruwan nan ne na tulu ko na tukunya su ne za ka ɗiba ka yi alwala. Ba mamaki kuma a daidai lokacin kana da janaba, sai an yi wanka da ruwa kuma masu sanyi, sa'an nan a fita waje har zuwa masallaci a yi sallah. Kun ga abu ne mai wahala ko? To sai ka yi haƙuri ka jure ka aikata wannan aikin, shi ne haƙuri a kan ɗa'a ta Allah, aikata abin da aka hore ka da cewa ka aikata. Bugu da ƙari, kana da dukiya, ba mamaki ka fita kasuwa yau ba a yi ciniki mai yawa ba. Ka dawo gida, kana isowa sai ka ga ashe ruwan da aka yi jiya da dare sun kwara rufin masallaci. Sa'annan a can gidanka akwai al'amura daban-daban, larurori daban-daban da ke jiranka. To a irin wannan yanayin, ka ɗebi kuɗi ka ce a je a sau katako da kusa a mayar da rufin masallaci. Kun ga abu ne mai wahala ko? To idan ka yi haƙuri kana cikin asabirun. To bugu da ƙari akwai nau'i na biyu na nufin haƙuri a cikin addini, shine sabrun anil ma'asiya, yin haƙuri ga saɓon Allah. Akwai aikin da babu shakka zuciyarka ta karkatu 100% na ka aikata shi, to amma sai hukunci ya zo maka cewa aikata wannan aikin haramun ne. Ba mamaki wani ya zo yana neman rancen kuɗi gurinka, kuma tabbas ka san zai biya ka. Ya ce karanta mishi kuɗi naira miliyan 5, kuma kai aƙalla kana da miliyan 30 a cikin akawunt. Idan ya tashi biya nan zuwa wata 3 zai biya miliyan 9. Kuma ya zo ba mamaki da mutum biyar masu irin lalurar shi, za su karɓi miliyan 5-5 su mai da tara tara. Sun an shi miliyan 25 sun mayar da miliyan 40 cikin wata 2 ko wata 3, kuma ka san za su biya ka babu shakka. To kana ganin ka samu riba, baki bai rufuwa, baki har ga kunnuwa, dariya kawai kake yi. To ana cikin haka sai ga Alaramma Abdulkayyum ya zo sayan kaya, sai ya same ka kana farin ciki cewa za ka ba da miliyan 25 rance, nan zuwa wata 3 za a mayar maka da miliyan 40, ribar miliyan 15 ba ga jiki ba, ba ga jikka ba ko? Sai ce maka ai Allah ya ce haramun ne, ai riba ce. Sai ka ga Ɗa'ar Allah ko kuma auka masaɓo? Sai ka kalla miliyan 15 ne fa, ba ƙaramin abu ke sa a bar miliyan 15 ba. Idan kuma ka waiwaya sai ka ga cewa kuma saɓon Allah ne fa za ka yi. To sai ka jure ma zuciyarka, ka watsar da miliyan 15 ɗin ka bi Allah. Kun ga shi ma wannan nau'i ne na haƙuri ko? To irin waɗannan haƙurin guda biyu su ne haƙuri akan addinin Allah. Wanda babu shakka duk inda kake rayuwa sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo maka wani abu wanda kake tsananin kwaɗai, kake tsananin ƙauna. To amma kuma a ɗayan gefen sai abin ya kasance haram ne. Ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya maka wani abu ya kasance mai matuƙar wahala gare ka, amma kuma sai a karanta maka hujja Alƙur'ani ko kuma hadisi a ce maka wannan abin wajibi ne, sai ka aikata shi saboda ɗa'ar Allah, alhalin kasancewar ga asali ba shine zaɓin zuciyarka ba. To waɗannan su ne haƙuri akan addinin Allah. Shi ko haƙuri akan al'amura na duniya shine haƙurin da za ka yi cikin lamuranka na yau da kullum. Wanda ke da mata ya san cewa ba kullum ne ake darawa ba ko? Wata ran za a zauna a yi ta farin ciki, wata ran fa za ka ga ana hararen juna ko? Ka bi ka wuce baka ce mata ko ƙala ba, ta yi tsuki ta kada kai ta wuce. Za a rayu wani ɗan lokaci gabanin kuma gobe ƙila ka dawo aljihu cike ko? An so ɗan ƙwai haka da ɗan juice haka da taga haka, to shikenan an zauna lafiya. Amma idan ta ga ka dawo da ɗan rogo haka da ɗan dankali ta duba ba maski, to kun ga za a fara ko? To dole ne wanda duk ke tare da mata, mata ta aure, ya sanya haƙuri gaba. Wallahi babu wanda ke cewa ba ni haƙuri a cikin aure face ya zauna gwaro ba tare da mata ba. Domin ko duk yadda kai mata alkhairi, wata ran sai ta buɗe baki ta ce baka taɓa yi min alkhairi ba. Kun ga akwai ciwo ko? Dole sai ka yi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ma ra'aitu min naqisati dini wal aqli min kunna azhaba lilubbir rajulil hazim." Ban taɓa ganin mutum mai ƙarancin addini da hankali tamkar ku ba mata, waɗanda suke saurin tafiya da ƙwaƙwalwar mutumin kirki, sai su kwashi hankalin mutumin kirki ko? Ya kasance duk yanda yake jin kai ne matsayin imamu, to amma kuma akwai wanda yake hanguwa yana so ko? Annabi ya ce, "Lau ahsanta ila ihdahunna dahara," da za ka kyautata ma ɗayarsu har zuwa wani lokaci, ka ɗauki shekaru 30 tare da ita, a kullum safe sai ka ludda mata ƙwai sa'an nan ka ba ta ta ci, sai ka tankaɗa mata iska ka ba ta ta shaƙa, sai ka daka mata ruwa sa'an nan ka ba ta ta sha. To amma yau ta ga wani abu wanda ba ta buƙata daga gare ka, laqalat ma ra'aitu minka khairan qattu, da ta ce ban taɓa ganin alherin ka barar da Allah ya halicce ni. Don haka annabi ya ce ku zauna da matanku zama na alkhairi, ine muku wasiya. An halicce su ne da awaza, kuma ko awazar mafi karkacewa, wadda ita ce awaza ta sama ko mafi karkacewar awazu, idan ka ce ka miƙar da ita ta tafi daidai straight, ta bi hanyarka, ta bi ɗa'ar Allah 100%, to za ka karya ta. Menene karyawa? Shine saki ko? Domin ko ba za ka taɓa samun wannan ba. Ka dibi mata annabi sallallahu alaihi wasallam da irin darajar da suke da ita a gurin Allah, da kuma irin girman imanin da suke da shi. Sai ka ɗauki misali Ummul mu'minina Aisha, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda, Da mahaifinta da dukkanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam baki ɗayansu. Ita ce macen da mala'ika Jibrilu bai taɓa kawo ma Annabi wahayi a cikin mayafin ɗaya daga cikin matan shi ba in ba ita ba. An ce, "Ya Rasulallahi, wane mutum ne mafi soyuwa a gurinka?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Abubakarin." Aka ce, "Cikin mata fa?" Sai ce, "Aisha." Wanda sahabban shi ma sun gano ya fi son Aisha. Don haka lokacin da yana cikin rashin lafiya ta wafati, yana tambaya, "Yau ɗakin wa nake?" Sai aka ce, "Ɗakin wance." Gobe fa ɗakin wance, jibi fa ɗakin wance. Sai suka gano yana so ya ji ran da yake ɗakin Aisha. Sai suka ce sun yafi kwanukan su ga baki ɗaya, a mayar da shi inda Aisha. To a daidai haka, abin mamaki, Annabi ya samu rashin jituwa da matan shi, sai ya fita ya ƙaurace musu, ya koma masallaci. Ya ce ba zai dawo gida ba sai bayan wata ɗaya. Suna can sun shiga damuwa. Idan sun ga wani, "Ya kuka baro muna manzon Allah?" Hankalinsu ya tashi matuƙa. To watan musulunci kwanaki 29 ne. Da wata na cika kwanaki 29 sai Annabi ya dawo. Abinda ta buɗe baki ta ce mishi, "Ai ka ce wata za ka yi, sauran kwana guda baka yi da cikawa ba." Wallahi kuma tana cikin tashin hankali na rashin ganin shi, amma don kada ta nuna mishi ta ba da gari, sai da ta yi haka. Don haka idan ka kalli rayuwa ta yau da kullum, dole a yi haƙuri. Za ka ga zama da maƙwabci shi ma akwai neman haƙuri ko? Domin yau da gobe ba ta bar komai ba, zai aikata maka abin da baka so, kai ma za ka iya aikata mishi abin da bai so. To haka zama na al'umma ga baki ɗaya yake. Tare da cewa kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alƙawalin zai riƙa jefo ma mutane jarabawa, musamman waɗanda suka bi tafarkin shi, zai riƙa jefo musu jarabawa, wadda akwai buƙatar su yi haƙuri ga wannan jarabawar. Yana jefo musu ita ne ba don bai son su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma cewa yake yi, "Iza ahabba Allahu qauman ibtalahu." Idan Allah yana son wasu al'umma, to yana jefa musu jarabawa. Bugu da ƙari, a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Ashaddun nasi bala'an al'anbiya'u, thumma al'amsal fal'amsal." Mutanen da Allah ya fi jefa ma jarabawa, ya jefa musu musiba, su ne annabawa. Ta yadda duk da zazzaɓi da suke yi, kowane annabi ana sako mishi zazzaɓi na mutum biyu ne. To Allah Maɗaukakin Sarki yana jefa jarabawa ga annabawa sama ga sauran mutane. Sa'an nan gwargwadon yadda Allah ke son ka, gwargwadon kuma yawan jarabawa da yake turo maka. To me yasa yake turo ma masoyan shi jarabawa? Alhalin kai ko mutum idan kana son ɗan uwanka, to kullum za ka riƙa bashi ne ko? Kana kyautata mishi, ka nemi mishi alkhairi. Wanda baka so fa, to shi za ka riƙa jefa ma bala'i ko? To shi Allah kuma sai kasance al'amarin akasin haka. Idan Allah na son ka, sai ya riƙa jefa maka bala'i, yana ɗora maka jarabawoyi da musibu daban-daban. Idan bai son ka fa, sai maka talala. Abin nan da ake ce ma talala mai kamar sake daga nesa ko? Sai a baka rata kamar yadda ake ma ragon layya. An ware shi daga sauran raguna, a bashi dawa, a bashi dusa, a bashi harawa ko? Yana nan yana ta farin ciki. Sai daga baya kwatsam idan ranan ta zo, sai ya gano cewa ashe ba son shi ne ake yi ba. Ashe wannan abin da ake mishi ba gata ba ne. To Allah Maɗaukakin Sarki yana jefa ma masoyan shi jarabawa ne, Domin babu wata jarabawa wadda za ta hau jikin ɗan adam face ta kasance kafara gare shi ga zunuban shi. Ba mamaki kana da zunubi 30,000, kana da lada 25,000. Don haka zunubai sun zarce ladan ko? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a duba littafin wani, alhali shi ne mafi sani. Sai a ce, ya Allah, zunuban shi sun zarce lada shi da 5,000. Sai ce, to ku je akwai ƙaya hanya kaza, ku sa ya taka ƙayar nan. Yana taka ta sai ya ɗage ƙafa, ya ɗage ƙafa yana jin sululi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, to wannan musiba ce, wannan bala'i ne, ku karkare mishi zunubi 15,000 daga cikin zunuban shi. Sai a ce yanzu fa, sai a ce lada ta wuce zunubin har ma da 10,000. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce, to ai in an jima yana iya sake aikata wani aiki na sabon Allah. Don haka ‘yar naira nan 500 da ya ɗauko ya je sai maganin sauro da abin karin kumallo gobe, to ta faɗi. Sai ta faɗi ya kwana cikin tashin hankali, babu shaidar da zai ja face an rage mishi zunubai, babu wanda zai mayarwa face kuma an rage mishi zunubai har gari ya waye. Sai ya waye gari account ne na zunubi har bashi yake bi. Account na lada kuma sai daɗa ƙaruwa yake yi. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna izamal jaza ma'a izamil bala. Lallai girman sakamakon da za ka samu a yinin kiyama to yana tare da girman bala'in da aka sako maka a duniya. Idan kaga ka rayu, Allah Maɗaukakin sarki bai jarabtarka, ka wayi gari lafiya, ka yi ni lafiya, dare ya ci maka lafiya, ka sake kwantawa lafiya, ka tashi lafiya. Ka duba kasuwancinka sai daɗa ƙaruwa yake yi, kai ko sai daɗa saba ma Allah kake ta yi. To wallahi kada ka ɗauka Allah yana son ka ne. Wallahi da yawa kangarari haka Allah yake musu. Sai ka ga bayan Allah nagari, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ko abin da za a ce a gidajensu ya fara buwayarsu. To amma sai ka ga babban maƙiyin Allah, kuma ku dubi wannan a kowane zamani babban maƙiyin Allah babban miloniya ne. Za ku gan shi babban miloniya cikin jin daɗi, a can da bisa ga raƙumi amale, jan raƙumi, a yanzu kuma za ka gan shi cikin ƙatuwar mota ko? Yana da wani private jet wanda ake ɗaukar shi a zagaya da shi. Yau yana China, gobe yana Indonesia, jibi yana Brazil, gata yana Canada, ya yi London, Germany, yana da appointment New Zealand da makamantansu. Kai ko kana nan kuɗin mashin ma da za ka hau ka je makaranta a faɗa maka Sahihul Bukhari sai maka wahala. To kada ka ɗauka Allah bai son ka ne. Wancan da kaga Allah ya ƙyale yana ta aikata saɓan shi ba a damƙe shi ba, ko bai haɗuwa da jarabawa, wallahi Allah ta lalace yake mishi. Domin ku Allah Maɗaukakin sarki na cewa falamma nasu ma zukiru bihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فهم أخذناهم بغتة فإذا هم مبصرون.
فإذا هم مبلسون. مبلسون.
فإذا هم مبلسون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa falamma nasu ma zukiru bihi, A sa'ilin da suka manta da abin da aka yi musu wa'azi a kan shi, ana faɗa musu ayoyin Allah dare da rana, amma sun kawar da kai kamar waɗanda ba a taɓa faɗa ma ba. Duka abin da suka ji an faɗi na Alƙur'ani, babu wanda suke guzurin shi su shiga da shi a gida, nan inda suka ji shi nan ne suka watsar da shi. Allah ya ce to fatahana alaihim abwaaba kulli shay'in, sai muka buɗe musu ƙofofin komai, suka wayi gari cikin daula da jin daɗi, hatta idza farihu bima utu, har fa sai da suka yi farin ciki da abin da aka ba su na ni'ima. Ɗayansu zai kalla yau yana da shiya ta naira miliyan 100 a kamfani kaza, yana da shiya ta miliyan 300 a kamfani kaza, haka ma yana da wata ƙatuwar plaza a Abuja ko kuma a London ta miliyan 100 kaza, ga gidaje ga filaye, sa'annan aƙalla akwai kuɗaɗen da ba su kasa kwata biliyan ba a cikin akawunt ne na Najeriya kuro. Gashi ya shekara 3 ko ciwon kai bai yi ba, jin daɗi ne dare da rana. Shi ko mai kiran sallah yana can yau idan ya gama mura, gobe kuma sai ka ji masassara, jibi kuma sai ka ji an ce ai kunama ta ciji mai kiran sallah ko? Haka yake haɗuwa da matsalolin. Hatta iza farihu bima utu akhaznahum bagatatan. Allah madaukakin sarki ya ce har sai da suka saki jiki, suka ga cewa ai su duniya gidan zama ne, suka ɗauki cewa duniya ƙanwar uwarsu ce, suka zauna suka saki jiki. To akhaznahum bagatatan, sai muka riƙe su kwatsam, mutuwa ta zo musu, sai ga su a cikin kabari suna ganin abin da ba su taɓa zaton akwai shi ba, bala'i da musiba irin waɗanda ba su taɓa zaton akwai ba. Kunami ne a cikin kabari, wadda babu kunamar da ba tafi ingarmar doki girma ba, sai ka duba idan ta harbi mutum ƙaƙa kenan. Haka ma ga macizai, cikinsu akwai wani mugun maciji mai sanƙo, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da labari, wanda ko a nan duniya irin wannan macijin ya fi kowane maciji dahi. Shi suke kira Hydrophis belka ko kuma su ce Belkeri snake. Sa'an nan da inland taipan da dai sauran macizai waɗanda muke da su miyagu ko? To wannan maciji ne na lahira, ba fa irin na duniya ba. To idan ka ɗauko wannan hoton na lahira yadda Annabi ya siffanta shi, ka duba a duniya, sai ka ga a nan duniya shi ake kira Hydrophis belka, bai taɓa cizawa aka yi rai ba. Maciji ne da ke rayuwa a cikin ruwa, amma bai taɓa cizawa a yi rai ba. Bugu da ƙari, akwai wani maciji mai ‘yan ɗigagga ko ga idanun shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin waɗanda suke hana zakka, to shi za a sallada a kansu, wanda shi ma akara san ƙoke gare shi, shi ma wani bala'i ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi tanadi. To sai mutum ya tsinci kanshi kwatsam a cikin kabari, tare da waɗannan macizan da waɗannan kunamin da tashin hankali nau'i daban-daban. Wallahi ko mala'ikun mutuwa kurum waɗanda suke zuwa ɗaukar ran kafuri, ko wani daga cikin waɗanda suka rayu suna saba ma Allah, wallahi ko ganin su kurum aka aje ya kasance shine azabar da za a wa ɗan adam, to ya zama mafi girman azaba wadda ɗan adam za ta iya sa shi ya dawo zuwa ga ɗa'ar Allah. Domin ko zai waye gari yana ganin ko a haka aka bar shi to ai mishi azaba. To balle a lokacin da suke fisgar rayuwar, da kuma lokacin da yake kwance a cikin kabari, sa'ad da za a sa ƙasa ta matse shi sai a wazar dama ta game da ta hauni, sa'an nan ta sake shi. Wanda ke kwanci a bisa katifa ta naira 500,000, Gadon 2.5 million, zanen gado na 150,000 naira, hilalla ko na 50-50,000 naira ko? Sai kaga ɗakin shi an haɗa wasu kuɗi waɗanda sun isa rabe unguwarsu a yi jalli da su. To yau gashi kwance a cikin kabari, gashi da ƙyalle ƙwara ɗaya, ga mala'iku yana hangowa, yana jin sauti kamar ana tsawa. Za su izo da baƙar kama wadda babu wani abu da ya munin su a duniya. Za su zo da jajayen idanu, babu abin da ya kai jajayen idonsu a duniya. Sai su fara tambayar ka, tunda baka bauta ma Allah a duniya ba, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai barka ka ba da amsa a cikin kabarin ba, wanda daga ƙarshe azabar za ta fara a cikin kabari. La haula wala quwwata illa billah. Allah zai mayar da kabarin ya koma garwashi na wutar jahannama, wanda a bisa ake ta gasa mutum har zuwa tashin kiyama. Ba mamaki gabaninka da kiyama akwai shekaru 1000 ko shekara 700 ko? To bancin an gama shekaru 700 ana can bala'i da azaba, sai ka buɗe idonka kuma ka hangi kanka a cikin wani bagiri, wata farfajiya ta kiyama wadda baka saba gani ba. Ka ɗaga kai ka ga sama ta koma jajir kamar fatar akuya, narkewa take yi, sama tana ɗigowa, narkewa take saboda bala'in da ke cikin wannan yinin. Kana hangawa sai ka hangi mahaifinka, sai ya yi tsuki ya juya, ka yi tsuki ka juya, ba mai son ganin wani. Za ka ga wasu fuskoki a wannan yinin tukun-tukun ga su da ƙura, sun yi baƙi ƙirin, saboda ko a rayuwar duniya ba su yi aiki na gari ba. To duka azabar da aka yi musu a cikin kabari, suna miƙewa a farfajiyar kiyama, su hangi nau'in azabar da ke wannan gurin, sai su ce, man ba asana min markadina, shin wai wa ya tayar da mu daga baccinmu? Wanda wallahi da za a ɗauki azabar da aka yi ma mutum ɗaya a cikin kabari, a raba mu ne ita mu da ke raye a yau, kamar yadda ƙididdigar suke cewa mu biliyan 7 ne. To azabar mutum guda ta kabari wadda ake mishi cikin yini guda, a raba a ba mutanen nan biliyan 7 da ke rayuwa, wallahi da ta kashe mu ga baki ɗayanmu. To ita ce ake game ma mutum ɗaya a cikin kabarin shi, la haula wala quwwata illa billah. To idan Allah na son ka, sai ce a duba, to wallahi bawan Allah nan sauran sati ɗaya ya mutu, ko sauran wata 2 ya mutu. Sa'an nan zunuban nan nashi sun yawa, yana da 1.5 miliyan guda da 500,000 na zunubai, kuma ladadakin nan 300,000 ne. Sai Allah maɗaukin sarki ce ku aza mai zazzaɓi, sai ta zazzaɓi, yana kwance yana zazzaɓi. Sai a ce kuma gobara a gidan shi, ‘yan ɗakunan nan inda ake aji ɗan abincin masu ƙone. Haka za a yi ta gwada mishi ba ne, har sai wawaye sun riƙa cewa wai ko anya wane yana bisa hanyar Allah. Kadiba fa, ya fi kowa saurin hitowa sallar subahim, kuma idan an kammala sallar magariba bai komawa gida sai ya isha'i. An gama isha'i kuma shi ke rufe masallaci don sai kowa ya watsi ya bar shi. Da azahar kuma da la'asar ana nan ana ta karantar da Sahihul Bukhari, amma dibiyar da Allah mayar da shi. Ya ce ka sani akila can da na sadda yana ƙarami ya yi mugun aiki ne, ko kuma ai wasu abin da mutum ke yi a ɓoye. Bari gani ne yana ɗan sakin gemu haka, yana wata tafiya haka, baka san muguntar da ya aji ba. To Allah so yake yi are da zunuban ga baki ɗaya, yana shiga kabarin shi sai ya cimma wani lambu daga cikin lambunan aljanna. In an ce mishi ai za ka shekara 700 cikin kabarin nan sannan a tashi duniya, ya ce ya Allah mai shi su 70,000. Domin shi ko a nan aka dawwama in dai wannan daɗin na na kabari, to alhamdulillahi. Abin nan da Bahaushe ke cewa duniya ta yi daɗi an kashe mutuwa ko? To alhamdulillahi in dai za a zauna cikin kabari ana ba shi wannan daɗin da yake ji a cikin kabari, shi ya an biya shi dukkanin wani abu da ya a duniya.
Don haka Allah Maɗaukakin sarki ba zai gushe ba yana turo ma mutane bala'i da musiba. To duk wanda kuka ga an fi yawan turo ma jarrabawa, to kada ku zarge shi, kuma kada ku riƙa aibanta shi. Ba mamaki ya kasance Allah na turo mishi jarrabawar ne domin ta kasance karkarewa ga zunuban shi, musamman ma idan da aka turo mishi jarrabawar ya yi haƙuri. Wanda babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah Maɗaukakin sarki bai taɓa ba bawa wata kyauta ba wadda ta wuce haƙuri. Don haka duk wanda ya haƙuri ya jure, to Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawalin zai ba shi kyauta. Kyautar nan daɗa a duniya ne ko a yinin kiyama, amma Allah ba zai ƙyale shi ba. Domin ko sai ka dubi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu ta inda ba a jarabta shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku adhan kathira. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, ya ce wallahi kuma tabbas, domin muna da nunu kon nunu ta taukidi kuma almusaqqala, sa'an nan muna da lamu ta rantsuwa cewa la tublawunna, tabbas sai an jarabce ku, fi amwalikum, a cikin dukiyoyinku. Ma dama kuka tsayu akan hanyar Allah, to Allah zai riƙa jarabta ku cikin dukiya, wa fi anfusikum, da kuma cikin kawunanku. Sai a ɗora muku wani ciwo ko a ɗora muku wata matsala ku ta fama da ita. Wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum, kuma sai kun jiya daga waɗanda aka baiwa littafi gabaninku, azan kafiran, cuta kuma cuta wadda take mai yawa, za su yi ta aibanta ku, suna ta faɗin miyagun kalmomi game da ku. To ashe kun ga alƙawalin Allah ne na cewa zai kawo wannan jarabawar ko? To wallahi jarabawar bata tsallake duk da Annabi Muhammad ba. Domin ko Ummul Mu'minina ta ce gidan Annabi akan jera kwanakin wata 2 ba a aza tukunya ba. Mun ko san babu wanda Allah ke so kamar yadda yake so Annabi Muhammad ko? To amma gidan shi za a ɗauki kwanakin wata 2 ba a aza tukunya ba, la haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun radda ya dawo garin Madina, munzu qadimal Madina, Ummul Mu'minina ke ba da labari, ta ce ma shaba'a alu Muhammadin min khubz sha'irin ko? Iyalan Annabi Muhammad ba su taɓa cin gurasa ta sha'ir suka ƙoshi ba, yaumaini mutatabi'aini, yinnai biyu waɗanda suke consecutively jere da juna. Sai ka diba kamar a ce gidanka ba a taɓa jera kwana 2 ana cin gurasa ba har ka bar duniya. A jera kwanaki 2 ana cin gurasa ana ƙoshi, kuma a ce Allah yana son ka. Don haka sai wani ya ga idan ya samu kuɗi kamar Allah na son shi ne ko? Wallahi jarrabawa ce Allah ya ɗora maka. Domin ko irin takalifin da ke ga kuɗi a yinin kiyama, sai talakawa sun daɗe a cikin aljanna, sa'an nan ne za a gama hisabi na masu kuɗi. Kuma ‘yan ƙalilan ne cikin masu kuɗin wallahi ke samun su kuɓuta. Ina ka samo su, ina ka kashe su, wallahi duka sai ya maka tambaya. Kuma yana da wahala ka ga an samu kuɗin nan ta hanya ta gari, sa'an nan an kashe su hanya ta gari. Yana da wahala ka ga kuɗi da ake ma haka. Domin ku da akwai irin su, da musulunci bai zamo cikin irin yanayin da yake ciki a yau ba. Da za a tambaye ni, ka ga masu kuɗi waɗanda kuɗinsu an nemo su ta hanya ta gari an kashe, sai in ce to ban gansu ba amma na ji su. Su ne irin su As-Siddiqul Akbar, irin su Uthman bin Affan, irin su Abdurrahman bin Auf, wanda ya ce a tara mishi sahabban da sun kai halarci yaƙin Badar. Aka tara mishi su, ya ba su kuɗin da ba su kasa naira miliyan 900 ba.
Ya ce a raba ma waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Dama kuma annabi ya ce, la yadkhulun nara man shahida Badran, bai shiga wuta duk wanda ya halarci yaƙin Badar. To gashi a raba musu. Ya ce waɗannan kuma a ba matan annabi. Ya fitar da wasu kuɗi ba su kasa naira biliyan 1 ba, ya ce a sai raƙumma da dawaki a fita a yi jihadi fi sabilillah. Kun ga babu shakka waɗannan dukiyoyi ne da musulunci ya yi na'am da su ko? An nemo su ta hanya ta gari kuma an kashe su ta hanya ta gari. To ban ce babu ba. To amma ko da akwai su, babu shakka sun karamtu. Domin ku wallahi da yawa daga cikin dukiyoyinmu sai dai mu roƙi Allah ya gafarta muna ko? Ba masu kuɗin ba, har talakawan. Sai dai mu ce Allah ya gafarta muna kurum. Amma kuma akwai magana wallahi a gobe kiyama. Don haka kada ka taɓa sa tsammanin jarabawar da Allah ya turo maka cewa bai son ka ne. Gabanin ka ɗauki jarabawar, Annabi Muhammad ya ɗauka. Sa'ad ibn Abi Waqqas ke ba da labari. Yace muna biye da annabi cikin yanayi na wahala da kunci ga kuma yunwa. Yace mun kasance ba mu cin komai sai ganyayen itace. Mun san kuma ganyayen itace na ƙasashe da ke cikin hamada, mun san yadda suke ko? Suna tare da ƙaya. Yace don haka har bakunanmu sun yi ƙuraje, saboda ƙaya za ta soke bakinka nan, ta soke kana ci kamar raƙumi. Yace idan muka sauka gauri, ana gane mun sauka ne ta hanyar dubin kashin mutanen da suka zauna gurin. Kashin zai yi kore kaman kalan kashin dabbobi masu cin haki. Yace wata rana ma suna tafiya sai suka tsinci wata shara haka, suka yi ta murna, wannan ya gunta ya ba ɗan uwan shi guntu ɗaya, suna cin shara suna murna suna farin ciki, Allah ya ba su abin da za su ci. Kuma tafiyar nan da suke yi cikin ɗa'ar Allah suke yi, domin ko suna tafe ne tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma Allah ya jarabta su da irin wannan yanayin. Don haka yawwa musulmi, haƙuri ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma wallahi babu abin da haƙuri bai kawowa na alkhairi da albarka a cikin rayuwar mutum. Kuma duk abin da ka ga haƙuri bai baka ba, to babu shakka rashin haƙuri ba zai iya baka wannan abin ba. Don haka ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan kana son zama cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, cikin nasara a rayuwarka ta duniya da kuma rayuwarka ta lahira, to wasta'inu bis sabri was salat, ku nemi taimakon Allah bis sabri ta hanyar yin haƙuri, was salati da kuma yin sallah a duk lokacin da lamari ya cakuɗe muku. Fa innaha, lalle ta wannan sallar, wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, abu ce mai girma face akan masu khushu'i. Waɗanne irin mutane ne masu khushu'i? Malamai suka ce tukun menene khushu'i? Ɓangaren malamai suka ce wani tsoron Allah ne wanda yake dabibiya zuciyar mutum. Mutum ya kasance babu abin da yake ji a cikin zuciyar shi, babu wani abu da ke gudana cikin zuciyar shi face tsoron Allah. Zuciyar tari ne ga baki ɗaya da tsoron Allah, yana mai ƙanƙantar da kai. Ɓangaren malamai suka ce khushu'in bai taƙaitu ga zuciya kurun ba, ya game har da gaɓai, kamar yadda Imamun Nawawi ke magana a littafin shi na Almajmu Sharhul Muhazzab, ya ce ai shi khushu'i abu ne wanda yake ana samun shi a cikin zuciya da kuma gabbai. Har yake cewa sai dai ba sharaɗi ne na karɓar sallah ba, ko da babu khushu'i to sallah ta yi, sai dai ba za a ba ta cikakkiyar ladarta ba. Malamai suka ce khushu'i babu shakka yana ɗaya daga cikin manya-manyan al'amura. Kuma bawa idan an ce yana da khushu'i, to yana da siffa wadda zuciyar shi maimakin ta riƙa harba jini, ko kuma mu ce idan ta harba jinin, to za ta harba jinin ne zuwa cikin huhu ko?
Abinda malaman kimiyya ke kira pulmonary circulation. Idan an halba jinin ya shiga, to zai kamo iska na oxygen ko wanda kake shaƙi. To sai malamai suka ce maimakin jinin ya ɗauko iska ya zama oxygenated blood, to sai ya ɗauko taƙawa, ya ɗauko tsoron Allah. Maimakon oxygenated sai ya zama taƙawated blood, jini wanda yake cike da taƙawa. Sa'annan sai ya dawo cikin zuciyar, sai a harba shi zuwa ga systemic circulation ko, sai zagaya, a ɗauki wannan taƙawar a zagaya da ita cikin kowane organ, cikin kowane tissue, cikin kowane cell ta shiga. Lokacin da za a yi amfani da iskan da ake amfani da shi a yi produce energy ko, to sai zan ba iska ba ne yanzu, da takawa za a yi amfani a yi produce energy. To mutumin da ya rine ya kasance haka, sai a ce yana da khushu'i. To za ka ga kowace gabashi da kanta tsoron Allah take yi. Da za ka ɗauki hannun shi ka aza bisa ga abin saɓon Allah, wallahi zai riƙa jin zafi a cikin jikin shi kamar ya taɓi garwashi. Don haka ba zai iya jure mai saɓa ma Allah ba. To amma wanda martaba khushu'i ne ba ta yi nisa ba, to sai kaga wata rana a taɓa kiɗi a taɓa karatu ko? Wata rana idan an ka aikata aiki na ɗa'a, to wata rankan abin bai faɗuwa. Wanda da yawa daga cikin mutane haka muke a yau ko? Idan ka gan mu muna wani aiki sai ka ce waliyan Allah ne. Wani aiki ko idan ka ga muna aikata shi sai dai ka neman muna gafarar Allah ko? Domin ko ba ƙaramin aiki ba ne. To haka al'amari yake, mutanen da suke iya yin sallah ta zama musu jiki masu khushu'i, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su a cikin Alƙur'ani. Ya ce, waskur fil kitabi Ismail ko? Ka ambaci Ismaila fil kitabi a cikin littafi, wanda Allah Maɗaukakin sarki a takaicen takaitawa ya gwada mana cewa ya kasance yana sallah. Sa'annan yana horon iyalin shi da yin sallah ko? Haka ma ya ci gaba da ambaton mutane na gari yana siffanta irin yadda suke yin sallah. Annabi ya faɗa mana duk lokacin da al'amari ya cakuɗe musu kuma sallah suke yi ko? Wanda ta yin haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da ke cikin damuwarka. Akwai wani daga cikin manya-manyan malamai na musulunci magabata, wanda ɗalibi ne ga Sa'id bin al-Musayyib. Ɗalibi ne ga Sa'id bin al-Musayyib, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai wanda har malamai ke cewa shine sayyidu tabi'in. Wannan malamin ana kiran shi Abdullahi bin Abi Wada'a. An waye gari yana cikin tsananin talauci. A kowace safiya abinci ɗaya yake samu, ko ba wanda ke isar shi ba, ba wanda yake ci ya koshi ba, abinci ɗaya yake samu a kowace safiya. Yana tare da wata mata mai matuƙar haƙuri. To amma cikin jarabawar Allah, wannan matar da take ta ƙoƙari da shi sai Allah ya kawo mata mutuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ranta. Rayuwar shi ta ɓaci matuƙa, don haka ya kwana kamar 3 bai fito makaranta ba, yana can yana jimamin mutuwar wannan matar tashi. To amma da yake bawa na gari bai bar sallah ba, don haka sallah yake, yana karatun Ƙur'ani, yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi ya fitar da shi cikin ƙangin da yake. Bayan gama ‘yan kwanaki ƙalilan sai ya koma makarantar, ya cimma babban malaminsu Sa'id bin al-Musayyib. Sai malam ya tambaye shi, ya ce, ya kai Abdullah, wai ina ne ka shige kwanakin nan na gaban ganinka?
Ya ce, ai ayyuha sheik, wallahi mutuwa aka yi mini. Matan nan ta wadda ita ke kula mini da gidana sosai, tana taimaka mini, ita ce Allah ya karɓa. Don haka na waye gari cikin tashin hankali. Sai ce, to ka nemi wata matar? Ya ce, a ban nema ba. Ya ce, to mi gari ka nan, kana da kuɗi? Ya ce, a wallahi waɗannan sulallan biyu kurum su kaɗai ke gare ni. Kamar ka fitar da naira 50 50 biyu ko ka ce waɗannan naira 100 su kaɗai gare ni. Yau da za ka aza mini bindiga ka ce in baka ƙarin na uku, sule na uku, sai dai ka halbe ni, ban da shi ko ban san inda zan samu shi ba. Shi ne fa malami ya ce, to kawo waɗannan sulallan guda biyu. Ya kawo waɗannan sulallan guda biyu, ya ce ina wane da wane, ku zama shaida, waɗannan kuɗin sadaki ne na wane da ya biya akan ɗiyata. Wannan ɗiyar sarkin musulmi na garin yana da ɗan ɗa wanda yake matuƙar ji da shi, ya neman maɗanɗan shi auren wannan yarinyar. An ce a ƙida ya ƙwaron gashin ta a biya da zinari shine sadaki. Gabaki ɗaya a garin Madina lokacin babu yarinyar da ta yi kyanta, ko babu yarinyar da ta kai class ɗinta. Yarinya ce mahaddaciya Alƙur'ani, fara ce balaraba, gashi har bisa gadon bai. To amma kuma gashi an ba ɗalibi wanda bai da abin da ya wuce sule 2, dirhami 2, sulalla 2 na azurfa, bai da abin da ya wuce su, la haula wala quwwata illa billah. Aka amshi kuɗin sai ya wuce gida, banci ya kammala karatu. Yace na dawo gida, dama azumi nake yi, na yi buɗe bakin abin da maƙota suka ɗaya ‘yan mini na abinci, na shiga ɗaki na jawo na rufe. Ya ce sai na ji ƙwanƙwasa, da na ji ƙwanƙwasa sai na tashi. Ya ce wa ke ƙwanƙwasa? Sai ce Sa'idu ne. Ya ce ne tsaye ne ta tunanin wane ne Sa'idu, ban san wani Sa'idu garin nan ba. Ya ce to bari dai in buɗe haka. Sai ya buɗe, yana buɗewa sai ga malamin shi. Ya ce akar makallahu, ko me ke faruwa? Ai da ka aika an kira ni. Ya ce a'a. Ya ce ban son ka fan gidanka yau kai kaɗai, don shi na tasa matarka gaba ga ta na kawo maka. Sai aka ɗauki matar aka ce gata. Ya ce wallahi duk da abincin da yake ci, mai maman fitila shi na ya ɗiba ya zuba ya mutse yana ci. Man da ake sa ma fitila a ci balbal shi na ya zuba ya yamuce shi yake ci. Sai gashi ya kasa ɗan sarki ko? Saboda me? Saboda yawan sallah. Don haka babu bawan da zai kiyaye yin sallah face Allah Maɗaukakin sarki ya zama mishi gata a cikin dukkanin al'amuran shi. To shine Allah ya ce sallah mai wuya ce, amma sai fa akan masu khushu'i. Su wane ne masu khushu'in? Sai ce allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Sai ce allazina su ne waɗannan da, sai zama allazina ismul mausul ne wanda an gina shi akan fataha. A wannan gurin kuma yana a bagire na jarra, yana matsayin badali akan alkhashi'in, illa alal khashi'in. Kamar an ce wane ne alkhashi'in ɗin nan, sai aka ce to bari a siffanta illa alal ladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Ko kuma ya kasance a bagire na raf'a, sai kasance khabarun limubtada mahzufin, sai ya zama humul ladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, sai hum ya kasance mubtada wanda yake mahzufun, allazina ya kasance khabarul mubtada. Yazunnuna, malamai suka ce akwai Zannu kashi biyu ne, kala biyu ne a cikin musulunci. Akwai zannun mahmudun, zato wanda yake abin so kuma abin ƙauna a cikin musulunci. Akwai ko mazmumun, wanda ake ƙi, wanda ake ƙyama, wanda ake faɗa da shi. Zato da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a suratul Hujurat shine zaton da ake ƙi, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya hori muminai da su ƙaurace mishi ko? Bugu da ƙari akwai zato na gari, shine kyautata tsammani na alkhairi. Ka kyautata tsammani, mutum ya zo ya yi maka magana, to ka kyautata zaton musulmi ne, ya ce maka assalamu alaikum, sai ka karɓa mishi wa alaikum salam ko? Kada ka ce to ai yana yiwa ya zan musulmi ba musulmi ba kuma, walo musulmi na kuma yana iya zama ba musulmi ba. Sai ka ce sai na tambaye wani musulmi kake? A'a, kyautata zaton cewa musulmi ne, ba shi hannu ku yi musafaha, karɓa mishi sallama. An fahimci wannan? Bugu da ƙari, kalmar azzannu kuma takan zo a cikin Ƙur'ani ba da ma'anar zato ba, takan zo da ma'ana ta tabbaci. Allazina yazunnuna, waɗannan da sun ka tabbata ba zato suke yi ba, annahum mulaqu rabbihim, cewa suna su masu haɗuwa da ubangijinsu ne. Domin idan ka zamo kana zaton cewa za ka mutu ka haɗu da Ubangijinka, to ko har yanzu baka yi imani ba ko? Saboda akwai shakka. Don haka a nan kalmar azzannu ba tana nufin zato na shakka ba, tana nufin tabbaci. Allazina yazunnuna, waɗannan da suka tabbatar da annahum mulaqu rabbihim, cewa za su haɗu da ubangijinsu, wa annahum ilaihi raji'un, kuma zuwa gare shi ne raji'un suke komawa. Za su mutu a turbuɗe su a cikin kaburbura, a yinin kiyama su tashi su komo ga Allah domin a yi musu hisabi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu samu kyakkyawan mutuwa, sa'annan ya zuba muna alkhairi da albarka da rahama a cikin kaburburanmu. A yinin kiyama kuma ya tayar da mu a cikin 'yan aljanna, ya gafarta ma iyayenmu, kakanninmu da sauran musulmi da suka riga mu duk inda suke a faɗin duniya. Waɗanda ke cikin azaba ya sauƙaƙa musu azabar, ya musanya musu ita ta koma musu rahama da kuma jimƙai daga gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai wannan tambaya ke cewa ko akwai addu'a a keɓance wadda mutum ke yi idan zai fara neman aure? Sannan waɗanne matakai ne ya kamata in bi a lokacin neman auren?
To gaskiya ban san wata addu'a guda da aka keɓe ta neman aure ba. To sai dai ka yi du'a'ul istikhara ko? Salatul istikhara take ko? Dole sai ka yi wannan, sa'an nan ne kake iya sansancewa da in Allah ya so za ka samu alkhairi. Saboda annabi ya ce idan ka tashi al'amari to ka yi wannan ainihin addu'ar ta ainihin istikhara. Allahumma inni astahiruka ko wa astaqdiruka, har dai zuwa ƙarshen addu'ar a taƙaice. To wadda idan ka yi ta babu shakka Allah Maɗaukakin sarki zai tabbatar maka da abin da alkhairi. Ba wai a cikin bacci za a gwada maka ba, kana roƙo ne Allah ya ƙaddarta alkhairi ya faru gare ka, domin Allah shi yake da ilimi, kai ba ka da ilimi ko? Da yawa kake son abu ya zama sharri gare ka, da yawa kake kin shi ya kasance alkhairi gare ka. An fahimci wannan? Don haka za ka yi wannan domin ka bai wa Allah zaɓi ga abin da kake nufi ka aikata. Sa'an nan makami na biyu shine ka riƙe gaskiya. Kada ka taɓa sakewa ka yi ƙarya a gurin neman mata, domin aure ana gina shi ne a kan gaskiya. Duk wanda ya gina shi a bisa harsashe wanda yake ba na gari ba, ba a yi foundation mai kyau ba aka gina a bisa ƙarya, to yana da wahala auren nan ya kai matsayin da ake son ya kai. Ta za ka rena matar ko kuma za ta rena ka, ko kuma dangi su rena dangi ko wani abu wanda ya kama da wannan.
Don haka mai neman aure sai ya fito ya faɗi gaskiya. Kai, akwai wani daga cikin tabi'ai, kamar yadda yake a littafin Siyaru A'lamin Nubala, wanda idan zai je neman mata ba sai ya yi kwalliya ba, zai cire kayan shi na kwalliya ya sa kayan shi na aiki, sai ji don ta gan shi da dauɗa. Za ta iya auren mai irin wannan daudar ko ba za ta iya ba? Idan za ta iya auren mai irin wannan daudar, ya san ta aure ce ko? Idan ba za ta iya ba, to tun farko ya sani sai ya gudu, ba kamar yadda muke yi a yanzu ba. Duk da yake zamani ne yanzu wanda ɗalibai, musamman ustazai ko, suna da wahalan samun mata, har sun yi ta kawo kuka cewa a yi ma iyayen yaran magana cewa su riƙa ba da aure ga ma'abuta addini, saboda sai su je su yi ta neman mata ba a samu ba. Ga Malam Abdulkayyum ko da muke tare da shi, da shafa hoda da komai, sa'an aka samu aka yi auren bara. Allah ya taimaka.
Assalamu alaikum. Mai wannan tambaya ke cewa Allah ya ƙara malam imani da lafiya, amin. Bayan haka, shi malam, ko ya halatta mutum ya aski geminsa domin idan zai sake fitowa fito da yawa? Ta biyu kuma, ya halatta a sawa gemi lalle ya koma ja? Ya ce yana neman addu'a domin sa'ar jarabawa da kuma neman aure.
To kun ji kuma. Ta tambaya ta farko da ya yi ita ce aske gemu. To gaskiya ni ban karanta wani nassi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta aske gemu ba. Duk da waɗanda suke ganin halaccin aske gemun, na tabbata ba suna ganin halaccin aske shi ga baki ɗaya ba ne. A'a, za ka riƙa kamu ɗaya nan, abin da ya zarce kamu ɗaya ɗin sai ka yanke su ma ga tasu fahimtar, wadda malamai suke ganin ba ita ce sawaba ba. Sawaba ka bar gemun yanda Allah Maɗaukakin sarki yake son ya fito maka. Da fatar an fahimci wannan. Sai tambaya ta biyu, menene ya ce? Batun sa ma gemu lalle. Mun san da cewa gemu yakan fitar da gashi fari ko wanda yake na furfura, wasu ba su so. To sai Annabi ya hana a sanya abin da yake baki domin a batar da wannan furfuran. Sai aka sa a riƙa amfani da abu wanda yake ja kamar lalle ko wanda ya zamanto ana iya rina gemu da shi. Musulunci ya yarda da haka. Game da neman aure kuma, muna fatar Allah Maɗaukakin sarki, mace da namiji wanda ya kai lokacin ya yi aure bai samu yin auren ba, Allah ya bashi abin aure. Wanda ke neman mata, Allah ya bashi ta gari. Wanda ke neman miji, Allah ya bata nagari. Sai dai dukansu su ɗauke son jin daɗin duniya, su ɗauke tunanin abin da suke ganin suna so. Mata su bar tunanin sai sun samu mai babbar mota ko da babban gida, ba babbar mota ba, mai babban littafi na Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim shi ya kamata ki mayar ma hankali, ba babbar mota ba. Haka ma kai ma saurayin mai addini ya kamata ka nema, ba kyau za ka ɗauka ba. Annabi ya ce ana auren mata don abu uku ko? Ana auren su don kyansu, ana auren su don darajar gidansu ko? Ana auren su don kuɗinsu, ko ba haka ba? To bai baka shawaran ka ya ko ɗaya ba, ya ce al'adar ɗan adam yana haka. To in dai za ka ɗauki shawarar Annabi Muhammad, to ka auri mace don addininta, to kai ma ka ɗauki ma'abuciya addini. An fahimci wannan? Don kuma kanku ɗaliban addini mata sun kawo ƙaranku cewa ba ku son ma'abuta addini masu niƙabi, waɗannan da suke yawo da tsiraici su kuke so. Don haka sun kawo ƙara, kuma kuma kun kai ƙararsu. Allah Maɗaukakin sarki ya gyara muna, ya tabbatar muna alkhairi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.